أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله muna ƙarshen suratul anbiya, aya 104, yawma nadwi sama'a ka tsayi sijil lil kutub. To Allah ta'ala ya ba da labarin mummunan ƙarshe na miyagun bayi, sai ya ba da kuma labarin kyakkyawan ƙarshe na bayan Allah na gargaru. Mummunan ƙarshe na miyagun bayi inda yake cewa ainihin bayan an ba da labarin tiryan-tiryan yadda ƙarshe zai kasance, sai aka ce innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Ku da abin da kuke bautawa kiraren jahannama ne, za ku shige ta. Ne bayanin cewa su waɗanda ake bin umarnin su ne su ake nufi. To sai aka ce kuma innal ladina sabaqat lakum minnal husna ulaika anha mub'adun, wanda kyakkyawa ta gabata gare su, wato kyakkyawan sakamako ta gabata gare su, to su an nisanta su da ita wuta din, ba su jin ko hucinta, su kuma suna cikin ni'ima na duk abin da ransu ke so. Kuma firgicin wannan babbar rana ba zai bakanta masu ba, kuma mala'iku su riƙa shigo masu, su rake suna ce masu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan shine. To sai aka gaba da cewa sama'a ka tayyi sijilli lil kutub. Wace rana ce wannan hadha yawmukum nan? To sai ce ranar da za mu naɗa sama kamar naɗin takarda na rubutu. Sijil shine shafe takarda. Lil kutub, kutub yana iya ɗaukan jam'in littattafai, abin da ake rubutu a kai. Wannan ya nuna yadda ainihin misalin yadda mutane suke a da na littattafai. Ko yanzu a wuraren ajiyan kayan tarihi in mutum ya je zai ga littattafan da yadda ake yin su, ana musu naɗin tabarma ne. Wato sai idan wato har alqur'ani za ka sami irin wannan musafin alqur'ani wanda ke gaba ɗaya takarda ɗaya aka rubuta shi, sai dai a riƙa naɗe shi haka. A nan gefen farko da gefen ƙarshe akwai waɗansu katakai da aka sa. In ka karanta shafi sai ka naɗo, in ka gama karanta wannan sai ka naɗo, haka da ake sai haka ana naɗa shi. To daga baya an daina yayin irin wannan naɗa littafi ɗin, sai ana irin wannan mai shafuffuka a yi mashi bango. Da yake bangon da akan yi da fatan da kirgi akan yi jild da fata, shi yasa ma akan ce mashi mujallad, wato wanda aka yi mashi jild, aka yi masa fatan, aka yi masa fata, bangon fata. Sai zama yanzu sunan littafi mujalladi muke ce, sai mu ce mujalladi nawa ne littafin, sai a ce ai mujalladi 20 ne, kamar wannan tafsirin a ce ai mujalladi nawa, a ce mujalladi 20 ne masala. To yanzu littattafai muna masu jild ne, mai musu bango ka riƙa buɗe shafi haka, amma na da naɗewa ake. To sai Allah ta aiki cewa yayin da za a naɗe sama kamar yadda ake naɗe littafi. To yanzu mu kyakkyawan misalin da za mu bayar yanzu a nan shine mu ce naɗin tabarma. Yawa, za a naɗa sama kamar yadda ake naɗa tabarma, domin mu sanya sai yadda ake naɗa tabarma. Yawa, akan fara daga gefe a kanan naɗa, a dinga juya shi har a dinga juya har a tattara tabarma. To sama haka Allah ta'ala rannan zai naɗe su. Wannan kinaya ga ƙarshe ne, duk a wani wuri ba naɗewa aka ce za a yi ba, an ce za a wargaza su ne kawai, a kekketa sama ɗin, a kekkece ta, a runtumo da taurari da wata da rana, a mutsutsuka su. To amma kinaya ga naɗa abu kamar a ce an shimfiɗa tabarma, an naɗa tabarma. Mukan yi amfani da wannan a misalai daban-daban. Wani lokaci kamar na sha faɗin magana haka sai in ba da misalin tabarma, in ce kamar Bature ya zo ya naɗa tabarman ɗan Fodiyo ne ya shimfiɗa masa wanda ya zo da shi daga Ingila ya ɗora mu. To yanzu muna son mu naɗe tabarman Baturen Ingila ne, mu ɗauko ta ɗan Fodiyo mu shimfiɗa a hau a zauna. Ko kaga ta nan wato mutum zai gane cewa Abin nufi nizamin da ke iko shi za a kawar, ko ba lura ba. To nan ma shi ma kinaya ne ga kawo ƙarshen duniya, ran da za a naɗa sama kamar da ake naɗe takardun rubutu. Ma'ana sijillin tsayi sijil kamar naɗewan takardu. Sijil shine littafi, takarda. Lil kutub na rubutu, na littattafai, ma'ana wanda akan rubutu akai a tatta a naɗe. To haka nan za a naɗa sama, kinaya ga kawo ƙarshen ta. Kama ba da ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta za mu dawo da shi. To kaga wannan ma'ana kenan da can akwai halitta ne, akwai saman ne, akwai ƙasa, akwai taurari, akwai rana, akwai kaza, akwai babu. To kamar yadda da can babu su tun farko, to sai Allah ta'ala kuma ya kawar da su, ya zama kamar ba yi su. Yanzu sai ya zama ba sama ɗin, don sama da ƙasa ɗin nan an yi su ne saboda wata manufa. An ita sama ɗin, wannan ƙasa ɗin da muke zaune a kai, ba zai yiwu ya zama ta wanzu har mun tsoro a kanta ba in ba sama. Domin sama tamkar rufi ne, kamar a ce ɗaki ne ainihin an yi masa rufi. In ba rufi ai kaga shikenan ba ɗaki. To rufi ne, ba kawai kuma rufi ba, da gashi nan muna ganin taurari tamkar fitilu da rana da wata. In ba rana, ba rana san ba rayuwa, saboda muna bukatan hasken rana da zafin rana. To nan ƙasa kuma an sa ruwa, ba zai yiwu a rayu ba in ba ruwa ɗin, kuma ruwan ma ba zai yiwu mai wanzu ba in ba rana. Saboda haka ran da ainihin aka fasa wannan rayuwar ba bukatan waɗannan, saboda yanzu zaman ɗan adam a doron ƙasa ya kawo ƙarshe, ita ma ƙasan ta kawo ƙarshe, saman ma ta kawo ƙarshe, ba bukatan ko ɗaya. Saboda haka sai a naɗe su, a naɗa sammai ɗin, ma'ana a kawo ƙarshen su. Tunda kamar yadda mutum ke fito, ai wani wuri ba ma naɗa naɗewa aka cewa kekkece su sama za a yi, a kece sama ɗin a ga idan sama'un fatarat, idan sama aka tsatsaga ta. To kaga nan ma'anan naɗe ta, ma'anan kawo ƙarshen ta, kawai abin da yake nufi kenan. To sai ya zama yanzu za a musanya sama ba wannan sama ba, da ƙasa ba wannan ƙasa ba. Yau mutum baddalu ardu ghayra al-ardi was samawat, ran da za a musanya ta ƙasa ba wannan ƙasar ba, da kuma sama ba ita kuma ba wannan saman ba. Ma'ana yanzu an baje komi, sannan kuma ba kowane mai rai, duk mutane an ɗauki rayukansu, sannan Allah ta'ala ya taso da mutane. To kuma har wala wannan shine ma'anan kama ba da ana awwal khalqin nu'idu. Tun farko dama ba shi, gashi an kawar da shi, to sai a dawo da shi kuma sabon halitta, kamar yadda yake dama can ba shi aka yi shi wata halitta, sannan kuma ya aka rasa shi, sannan kuma aka sake dawowa da shi wata halitta ne. Wannan ya ce a farkon ma al'amari Allah ta'ala ya yi rayuka, ai akwai alamar zarra wanda ainihin aka yi rayukan mutane ba tare da gangunan jikuna ba, aka tara duk mutane a matattara. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarinsu na cewa zai kawo su doron ƙasa, suka ɗauki alƙawarin in sun zo shi za su sabauta mu. Ya ce amma wanda bai bautar nan fa akwai wuta, suka ce sun ji sun yadda. To kaga an yi taro ke, sai a dawo kuma wannan yanzu kuma an zo gidan gwaji, an gama gwajin, an mutsike gidan gwajin, babu kuma yanzu an koma kuma ranar sakamako. Kaga kama ba da ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Wannan alƙawari ne a kanmu, wato mun riga mun ɗauka mu kanmu wujuba, dole za mu yi haka, kuma lalle mu masu aikatawa ne, in ji Allah. Wato Allah ta'ala ya riga ya ɗauka mu kansa haka nan cewa zai halitta, ya gwada halitta, ya kawar da shi, ya dawo da shi, ya bashi sakamako. To lalle tabbas ko abin da za a yi kenan, ba makawa. Ba zai yiwu ya zama an fasa kiyaman nan ba, ba zai yiwu ya zama an fasa hisabi ba, ba zai yiwu ya zama an fasa jaza'i ba. Allah ya riga ya shirya haka za a yi, kuma la mahalata abin da za a yi kenan, tabbas abin da zai aikata kenan. Tasowan kiyama kamar ka gani da idonka, inda mutum yana da hankali da zai ga kiyama ilmal yaqin, to zai ganta ma ainihin yaqin. Akwai wasu wanda suke cewa ya za a ce za a tashi bayan an mutu.
Ya za a tashi bayan an mutu? Wa ka taɓa ganin ya mutu ya taso? Kamar wanda ya zo da wani tsohon ƙashi gaban manzo Allah, ya ce yanzu sai ya nuna ma manzo Allah tsohon ƙashin, sai ya murmusa shi, sai gashi yana bajewa, yana bin iska. Ya ce yanzu kana cewa Allah zai dawo da wani? To wannan kila shi iyakan fahimtarsa kenan ko ganewansa kenan. Amma da a ce yana da hankali, ya sa ilmin hankali, ya sa basira, da zai gane cewa shi wannan ƙashin da yake ganin ya murmusa, ai da can kafin ya zama murmusasshe ɗin yana da rai ko yana mamaki za a to kafin kuma ya ran da ya aiki. Alal misali mun ana ta shi wannan murmusashen ƙashin da ka murmusa shi, da can ai ƙashi ne a jikin mutum ko? Sai ce eh. To shi kuma wannan mutumin da ya mutu ɗin nan kila ya mutu ne da girmansa ko? Sai ya ce eh. To haka ya fito daga cikin uwansa, zai ce a da ɗan ƙashi ɗan lagwalagwa ɗan ƙiƙan ba da lage-lage ya fito. To kafin nan a cikin uwansa ma dama ƙashin yana nan. Sai ce a ai da can ma bai da ƙashi, an yi ƙashin a ciki. To kafin ƙashin menene? Sai ce ainihin tsokar nama ne. To kafin tsokar nama fa gudan jini ne, kafin gudan jinin fa ɗigon mani, to kafin gudan mani ba shi. To ya kai ya samu. Ashe samuwansa bai fi da wannan marhala da ya dinga tafiya bai fi baka mamaki ba, sai mamakin za a dawo da shi. Wa ya fare shi daga farko? Ana batun wani ne ya yi shi, to shi wannan ne ya ce zai dawo da shi. To menene na mamaki? Da kana da hankali, idonka na basira zai nuna maka lalle yin halitta tun farko ya fi ban mamaki fiye da dawo da shi. To wanda ya halitta tun farko shi yake baka labarin zai dawo da shi. To da a ce kana da ilimi, kana da hankali, kana duba da idon basira, to da za ka ga kiyaman nan sosai. Na'am, ilimi hawa hawa ne, daidai gwargwado gwargwado. Kaga ga wani ya kai gayan abin nan sai ya ce ba za a taso ba. Amma ga Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa law kushifal ghita mazzatu yaqina. Shi Amirul Mu'minin abin da yake cewa shine yanzu da za a taso a kiyama ba zai ga abin da dama bai sani ba, ba abin da zai gani da zai mishi dama bai san shi. Yadda shi kiyaman zai ganta yadda ya san, yadda ya san, yadda ya san ta. Ganinta da kiyama, ganinsa da kiyama kai zan ce ganinsa da kiyama ba zai ƙara masa ilimi a bisa wanda dama ya sani. To kaga wannan tsororuwan ilimi kenan ko ba lura wanda yake shi har yana ganin yaƙini kawai. To kuma shi kuma a wani kuma gayan jahilci can kuma makwaran jahilci wani yana cewa ma ba sa so kiyama. To baina baina kuma akwai marhala marhala. Akwai wani ya san akwai kiyama kuma ya san akwai hisabi da jaza'i, amma sai ya saba ma Allah. To wannan yana da raunin imani, ko kuma ya aikin alheri ɗan kaɗan. Saboda wanda yake ganin wuta da aljanna ya kamata ya zama shi yana aiki tukuru, kamar da san za mu karanta a karatun Nahjul Balaga mun zo cewa yana yana aiki tamkar yana ganin wuta da aljanna. To sai ya kamata ya zama yana tunanin nan wajen sakamako, yana jin tsoron, yana tunanin inda ake samun lada, yana jin tsoron da ake ukuba, sai ya yi tsakanin su haufan wata ma. To kaga amma da hujjan hankali ya kamata mutum ya zama ya fahimci cewa akwai kiyama. To shikenan, kamar ba da ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. To kaga idan Allah ta'ala ya haddara rantsuwa da taƙidin magana, wannan mun wajabta ma kanmu, tilas ne a kanmu, wa'adan alaina alƙawari ne a kanmu, wujuba sai mun dawo da halitta kamar yadda muka faɗi shi, kuma za mu yi ɗin. Wace yanzu ko da wani mutum ne amintacce ce zai kaza, ai zaka ga da gaske ne ko? To Allah ta'ala ne fa yake cewa zai. Wala karkatabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun. Mun riga kuma mun rubuta A cikin Zabur. Zabur nan ya ce mishi kitabu Dawud ne, amma akwai zubur al-awwali. Zabur yana nufin littafi ne. Abin nufi a nan ba lalai zabur ɗin Dawud ba, ko da yake fi zabur aka ce a nan, ba fi zubur ba. Wala karkar na fi zuburi min ba'da zikir, akwai kira'a haka nan, amma zabur ya ce a nan, amma wani kira'a zubur ne, wato kenan zaburori kenan, littattafan magabata. Mun riga mun rubuta a littattafan magabata min ba'da zikri, bayan ambato. Nan sai ce min ba'da sahaif Ibrahim wa Taurat Musa, haka shi ya faɗa nan. Amma dai ni wannan ko na da irin tashi tafsirin, amma ne tafsirin da na sani, wala katabna fi zabur yana nufin littattafan da aka saukar ma dukkanin annabawa, an riga an rubuta. Min ba'da zikri, zikri yana nufin lawhul mahfuz. Min ba'da zikri, bayan dama can an tabbatar da shi a lawhul mahfuz, sannan aka nakalto shi daga lawhul mahfuz aka rubuta a dukkanin littattafan annabawa. Me aka rubuta a lawhul mahfuz aka kuma nakalto shi aka rubuta shi a kowane littafi wanda ya gabata har da wannan. Wato gashi yanzu ana tabbatar da wannan magana a nan Alqur'ani. An rubuta a lawhul mahfuz, an rubuta a littattafan duk da aka sauka ma annabawa, gashi kuma yanzu ana tabbatar da shi a nan. Mene aka ce a littattafan, a wayannan littattafai duk? Annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Kaji wannan magana tabbas tabbatacce ne. Wannan magana haka ce ta tabbatacciya. Tabbatacciya ne, an riga an ce ƙasa kan to Allah ya riga ya rubuta ƙasa, to bayina na gargani ne za su gaje ta. Ƙasa bayina na gargaru ne za su gaje ta. Me ma'anan ƙasa a nan? Wasu suna cewa ma'ananta aljanna ne, kamar faɗin ta Allah ta'ala a suratul Zukhruf, wa awrasna al-arda natabawwa'u fil jannati haythu nasha. Wa awrasna al-arda, ya gadar mana da ƙasa, natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, muna wadaƙan mu a aljanna yadda muka ga dama. Wannan 'yan aljanna ne suke godiya ga Allah da ya gadar musu da ƙasa, wato ƙasar aljanna kenan. Ba laifi idan muka ce gaya dama aljanna ne. Har wala yau kuma akwai wata fassara ita kun ba za wannan ba zai kora wannan ba, duk duka biyu ne. In kaga an maka aka baka somin taɓi, to kai ka san wani abu na biya ko ka san a cin abincin masu inda ba a zalunci, a garuruwan da ba a zalunci, inda mutane ke cin abinci mai rai da lafiya, abinci ana cin shi hawa uku ne. Farko sai a zo da somin taɓi a wajen abin da ake ce mashi appetizer, mai abin da zai jawo ka ji kana son abinci din. Galiba wasu abubuwa ne da akan ɗan sassa su masu ɗan gishiri gishiri haka, kamar a yanyanka tumatir a barbaɗa mashi gishiri. A talakance mutum ya ɗan ci to zai so zai ji daɗin cin tuwo da miya. To idan ka zo aka ce barka da zuwa, barka da zuwa, a kawo abinci mana, sai kaga an kawo tumatir an kutsutsura da albasa, an barbaɗa mashi abin nan gishiri, an yanyanka tumatir da albasa an barbaɗa gishiri an kawo. Me yake nufi wannan? Sai kuma kaga an aje gyaɗa motsin gemu. To me yake nufi? Dan fara lasawa. In ka lasa sai mene? Mai soson yana nan tafi, kila ma za ka ji ƙanshin wancan ɗin. To ainihin idan ko ainihin kamar yadda ya zo da yake rayuwa marhala marhala ce. Wannan marhala da muke zaune a kai, wannan rayuwar ta duniya, ba ita ce marhalar farko ba. Dama akwai mu, dama akwai mu, kamar yadda azun nake ba da ba da zarra akwai mu. Sannan sai kuma aka cire mu a wannan marhala ta alamar zarra, aka kawo mu doron ƙasa don gwaji. To bayan wannan akwai kabari wanda ya zo a hadisi cewa in ma dausayin aljanna ne ko kuwa zanzaman wuta.
Idan mutum ya shiga kabari ya ga ya zama dausayi, ya ji da ni'ima, me zai biyo baya? Ina za shi? Aljanna. Idan ku ya shiga kabari ya ga bala'i, ya ga kunamai da macizai da ainihin ƙwari masu ciwo, to ya san abin da zai biyo baya ya wuce muni. Saboda haka idan aka ce arda aljanna ake nufi, makura ke. To idan muka ce arda ɗin nan duniya ne fa, mun yi ba daidai ba, sai mu ce lallai duk yayi daidai. So min taɓi ke. In kaga so min taɓi a nan, to ainihin abin da zai biyo bayan so min taɓin ya wuce nan. Saboda haka fasara arda aljanna ba za mu kore shi ba, don nan ne gaya. Amma akwai fasaran cewa wannan ƙasar wanda azzalumai ke mulkinta, to Allah ya riga ya rubuta tun a Lauhul Mahfuz, kuma ya rubuta a duk littattafan da ya saukar ma annabawa, kuma gashi ya tabbatar da shi a Alƙur'anin nan cewa annal arda yarithuha ibadiyas salih, bayina na gargaru su ne za su gaji ƙasa. Wannan alƙawari ne na Allah, kuma kaga ya nuna kenan wannan alƙawari kamar ya tabbata. Tambaya, yaushe ne doron ƙasan nan bayan Allah suka mallake ta gaba ɗaya? Ya auku? To, ashe alƙawarin Allah na nan tafi. Nan yana da yake kamar adarsa, wani lokaci magana in aka kawo ta sai a kawo wani masadari da kila in ma wani yana shakkan me yake nufi, sai a kawo mashi ga ruwaya a inda kila ya yarda. Sai kawo sunan ɗin Abu Dawud, ya ce a cikin littattafai ingantattu, daga cikinsu akwai sunan ɗin Abu Dawud daga ciki. Wato ba Abu Dawud kawai ya kawo wannan hadisi ba, ingantattun littattafai duk sun kawo. Daga cikin jimlan wa'annan kuma akwai Abu Dawud ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahidun laqawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yab'atha Allahu rajulan min ahli baiti yamla'u al-arda qistan wa adlan kama muli'at dhulman wa jawra. Koda wani abu bai wanzu ba na duniyan nan illa yini guda, sai Allah ya tsawaita wannan yini. Wato ko duniya ta kawo ƙarshe amma saura kwana ɗaya, to Allah zai tsawaita wannan yinin ya maishe shi shekaru masu yawan gaske kenan, har sai ya fidda wani mutum daga iyalan gidana, min ahli baiti, sai ya cika ta ita wannan ƙasan, ya mula'ul arda qistan wa adla, sai ya cika ta da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Qist da adl da qist duk adalci, jawr da zulm kuma duk zalunci. Wato kalmomi abin wannan wani lokaci a larabci akan kwaɗi kalmomi wannan ya zama ƙarfafawa, amma duk ma'anansu ɗaya. Wato wannan kaga wata ruwaya ce da sun nuna cewa kafin duniya ta ƙare, to sai bayan Allah na gargaru sun mallaki ƙasa ɗin ƙarƙashin wani bawan Allah, shi kuma wannan bawan Allah daga cikin iyalan gidan annabi zai cika ta da adalci kamar yadda ta cika da zalunci. Mulkin Imam Mahdi ajalallahu farajahu sanannen abu ne a dukkanin littattafai, ba su musun shi, cewa kuma a wa'yansu mahalli da daman gaske duk an sami abin da za a ce mashi an yi ittifaki. A wa'yansu wurare kuma an sami bayanai wanda masu sassaɓawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma wa'inda aka yi ittifaƙin a ciki har da cewa shi wannan Mahadi ɗin nan daga iyalan gidan annabi, wannan ba a sami saɓani a kai ba. To kaga wannan wato alƙawari ne da Allah ta'ala ya yi ma bayansa na gargaru na cewa ƙasa kan su za su mallake ta. Na mu yanzu azzalumai suna nan sun tinƙahon taliki, tinƙahon duniya yana nan yana ta fasadi a doron ƙasa, ya kama ya mamaye wannan ƙasan, ya ta fasadi, ya ɓarna, ya zargi wani da ɓarna.
Ya jefa bam ya ce wani ne ya jefa, ya kashe mutum ya ce wani ne ya kashe, ya har ya habi kansa ma ya ce an harbe shi. Duk aikin kenan. Sannan sai ya je wai yana makai martani, ya je ya shiga ƙasa ya taɓarna, ya kashe jarirai, ya ƙona itatuwa, barna iri-iri. To amma wannan ba zai dawoma ba. Alƙawarin Allah na nan akan cewa watan wata rana ran da wannan bawan Allah zai bayyana, to wannan ƙasa da ta cika da zalunci za ta cika da adalci. Adalcin da ainihin in ya kafu daram, to hatta mutane da dabbobi za su zauna lafiya. Duk maciji ba zai sari mutum ba. Yara an ce za su riƙa wasa da maciji. Sannan kuma ma za su iya hawan zaki. Sai ka ga zaki yana wadaƙan shi a gari, ka ce barka zaki, ka wuce abinka, ka wuce ya wuce, ba ruwan shi. Kura ma ka ganta tare da awaki, kowane suna kiwo, ba wanda ya damu da wani, saboda adalcin ya riga ya kafu. Wannan maganan yana nan a hata a Bible din yanzu, duk da an gurɓata Bible, amma yana nan. Amma maganan ba a sarari ne yadda za su suka gane ba. Sai suka ɗauka cewa kamar nasara sun ɗauka in Isa ya dawo ne za a yi haka nan, kuma sai suka ɗauka wannan shi ne ƙarshe, sun ɗauka shi kenan, ba su ɗauka. Sai suka ce ainihin idan ya dawo wai sai taso dukkan wanda mabiyansa su ne za su wannan jin wannan daɗi. Har sukan zana hotuna su nuna yara na wasa da maciji, su nuna ga zaki ma yana ta kara kaina, su nuna ba damu, duk suka kowa yana tafara a ba wani damuwa. Sai su zazzana mutane da launuka daban-daban daban, ka gaishe ana ta cewa to Isa ya dawo ke, komi lafiya lau. Saboda haka amma sai wai su miyagun bayi ko su ba za su taso ba, shikenan. To kuma in ka duba sai ka ga su kuma har wala yau ba su ce wannan mulkin a nan doron ƙasa ne na wucin gadi ba kafin a zo tashin kiyama ba. Sai su nuna kaman shine kiyaman mu, an gama, a nan ƙasan za a zauna. Don haka ma za ka ga wasu ma har sukan duba wani gida ma mai kyau su ce in an dawo nan zai zo. To wato akwai shi, amma dai kuma ba a sarari su gane cewa wannan mulki ne na wucin gadi ba. Na'am, haka nan ne har a wajen mu ma a lokacin Isa ya bayyana, amma Isa ɗin nan zai kasance ainihin wazirin Imam Mahdi, kuma gajeren lokaci ne, a bayan nan kuma za a mutu. Har Isa ɗin ma zai aure ya haihu ya kuma rasu kuma a business shi, kamar yadda ya zo a hadisi cewa zai aure. Don wasu mutane sun zo daga Madiyana suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce marhaban da surukan Isa. Suka yi mamaki, ya ce ai in Isa ya dawo a cikin ku zai sami mata ya aura kuma ya haihu, kuma in ya rasu za a bizne shi kusa da kabarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan rayuwan gajeruwa ce, bayan nan za a taso kiyama ai hisabi, sannan kuma akwai aljanna. Saboda in ka fassara wannan da aljanna ba mu ki ba, ba mu ce maka bai daidai ba, za mu ce maka eh gaya ke. To har wala yau kuma kafin nan akwai alƙawarin Allah na tabbatar da daular musulunci a doron ƙasa. Inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. To a wannan wala Allah wannan ɗin nan yana komawa ishara ya zuwa ga wannan alƙawarin innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Nan wannan magana ɗin nan wanda aka rubuta a Lauhul Mahfuz, aka rubuta a dukkanin littattafan annabawa, to akwai balaga. Me ma'anan balaga? Wato abin hankoro, buguya. Buguya shine abin da kake hankoro. Yawa, wato wannan akwai sa rai da fata na kaiwa ga wannan abin hankoro ga wane? Da qaumin abidi, ga bayan Allah da gargaru masu ibada. Mutumin da yake ibada ya tsaya akan ibadan Allah, ya san cewa tabbaci hakikan Allah ya masa alƙawarin kyakkyawa a duniya da kyakkyawa a lahira. To wannan ai kaga lafiya lau. In aka ce menene gaya ɗinka, buguya ɗinka, me kake buri, me kake hankoro, Sai aka ce ai, sai aka ce maka to kaji annal arda yarfa ibadiy salihun. To kai kuma in kai mutumin kirki ne, ai kaga ya zaka ji a ranka? Zaka ji daɗi ka ce ashe ayyukan mu bai zama a karan kawai, ko da ainihin zai zama da wahala da jarabawoyi da kashe-kashe da rushe-rushen gidaje da kore-kore da menene ɗaure-ɗaure, oho dai, oho dai, masha Allah, ƙarshe dai lafiya. To ayin ko ƙarshe zama lafiya lau, to menene ya dame ka? Wannan shine buguya. Buguya wato balag, wato abin hankoro liqaumin abidin, ga mutane masu, kaga wato akwai kyakkyawan fata da kuma jin daɗin cewa masu ibada za su ga cewa lafiya lau, ibadan su ba zai tafi a karin kawai ba, dauriyan su ba zai tafi a karin kawai ba, ƙarshen ta insha Allah duniya da lahira lafiya. Ta yi ka tambaye ni, to a lahira in an taso daga matattu ne, wannan mulkin duniyan fa? Sai mu ce haddashi ba'adin mutane za su taso, ba mu ce kowa da kowa zai taso ba, amma ba'adin mutane za a taso su. Kuma daga cikin addu'o'in mu ma'afurai zaka ga mutum yana roƙon Allah ya tashi a cikin jumlan wanda za su taso a wannan lokaci, amma ba a ce mana kowa zai taso ba, ko ba lura ba. Amma in ma baka taso kaga mulkin Imam Mahdi ba, to insha Allah wancan ard din na ƙarshe insha Allah a tafi tare. To wato kenan kamar kana hankoran abu ne, kana aiki domin sa, sai aka baka tabbacin zaka gare shi. To da mai kamanta? Kana cikin tafiya a hanya mai tsandauri da wahalan tafiya, sai aka ce maka ai lafiya lau, kar ka damu, ka kusa isa gaci, hutunka ya kusa isowa. To me ya dame ka yanzu? Kai kaga tsaf, sai ka ci gaba da tafiyan koda ko da wahala. Amma a ce kana aiki ba tabbas, a zo sukan ce to ko kuna aiki domin abin da wai su ma har ma ko wannan ƙwarƙwar wani mutum ya taɓa gaya ma cewa ainihin wai ɓata lokaci ya nake wannan, kuna ɓata lokacin ku kawai, kuna ɓata lokacin ku. Yaushe ne addinin da kuke so ya tabbata, yaushe zai tabbata? Kuna ɓata lokacin ku. To idan kuna ta hankoran addini ya tabbata, kuna ta cin baƙar waya, ana ta gallaza muku azaba, duka da ɗauri har da kisa. To sai kuma sai ya zama, sai mu kaddara sai ya zama addinin bai tabbata ba din ma sam sam. Amma sai aka taso daga matattu, sai aka zo sai ga wuta ga aljanna, sai aka ce shiga aljanna. Da mai kamanta? Lafiya. To ga wani albishir, to addinin ma zai tabbata, zai tabbata, ko ba lura ba? Wato na farko gayan farko din ma zai tabbata, na ƙarshen ma zai tabbata. Sai kaga ina hada da balagan da kaumin abidi, kaga tsaf, ko ba lura ba? Kaga wa zaka ga cewa ashe aikin ka ba zai tafi akarin kawai. Kar ka damu da cewa ainihin da Allah zo lokaci a ce to ai tayi ba ka nan, suka ce ko ba ni nan fa, in ba ni nan na ai na can ne, ballantana kuma ma tana iwa na nan da na can din da ai. To ba shi kenan ba. Tambaya, akwai tunanin cewa abin da kake aikin ka zai tafi a banza? Babu. Ta kowane hali aikin ka ba zai tafi a banza ba. To ka gaya mini, wanda yake ta hankoron sai ya ci kaza, sai ya riƙe mukami kaza, sai ya zama kaza, sai ya zama wani ba wanda ya kai shi kaza, sai ya mallaki kaza, sai ya riƙe kaza kaza kaza. Muƙaddara ya kai, muƙaddara yana ta hankoron sai ya yi sarauta, sai ya yi, aka ta ce mashi ranka ya daɗe, sai kuma ya daɗe, rannan sai ya mutu. Sarautan tana nan? Ka gaya mini, asara ya ko me yi? To wai asaran sarauta ta ƙare. To in ya taso ranar kiyama sunan sarauta ya daɗe ne? Yana ɗagowa amma faɗa mashi maruruwa, domin ya zo a faɗin Imam Ali yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya riƙe mulkin mutane gobe kiyama shi da sarƙa za a taso da maruruwa an ɗaure shi, sai adalcin shi ne zai warware shi.
To rannan idan ya zo da sarƙoƙi, aka sa shi a ma'auni, aka ga azzalumi ne, aka wuce ke da shi wuta. Ina amfanin mulkin? Kaga hasara goma da goma. Shi dai mulkin yayi ya kuma rasa, yanzu kuma gashi mummunan jaza'in abin da ya aikata zai kai. To kaga shi wannan yana haƙoran abin da yake ba zai amfane shi ba duniya da lahira ba. Amfanin da ya mishi ya manta, in ya shiga wuta aka ɗoɗana masa sandan ƙarfe jajazur ya an gasa shi a wuta yana gado, aka ɗoɗana masa ya yanka ihu. In aka ce mishi ai da a can kayi sarauta, zai ji daɗi. Sai ya jawo shi mai gaya musu, ya ce a to kana ihu mene? Balanta haka mala'iku za su ce musu a ranka daɗe, ihu mene kuma ko manya kuma Your Excellency ya ne kuma ake haka? Ya a cikin Alƙur'ani zuk innaka antal azizul karim. Wannan da zafi sosai, in su bayan ya ci zakumu ya yi ihu, sai a bashi tafasasshen ruwa ya sha ya ihu, sai kuma a watsa masa tafasasshen ruwa a kayan ka ihu, sai kuma mala'iku su ce to ɗanɗana, ai kai ne babba. Zuk innaka antal azizul karim, haka ake mishi. Sai yadda ake kiran shi a duniya, sai a ce Your Excellency Honorable, sai a ɗoɗana mashi sandan ƙarfe jajazo. To ina amfanin baɗi ba da in ji malam Bahaushe? Wannan ai asara goma da goma. To kaga kenan idan ka to kuma buƙaddara, to wannan fa na ce ba ya kai ne, to ina kuma ga mai hankoran zai kai ga wani abu, sai ya zama kaza, sai ya ci kaza, sai ya kai makamin kaza, bayan gurin ya mutu ya kai din ba. To shi kuma asaran shi har guda nawa ne? Abin da yake ta hankoron bai samu ba, kuma ga shi yayi bai ya yi hasara, bai da lahira. To kaga wannan ya ka gani malam, in ka lura da kyau, bin Allah nasara biyu, in bin Allah asara biyu, haka abin yake. Inda za a ce bin Allah asarar duniya, nasarar lahira, in bin Allah nasarar duniya, asarar lahira, to ko da haka nan ne, to mutum zai zaɓi gara ya nasarar lahira da asarar lahira ko? To ba mu ce haka nan, mun ce nasara biyu ga wanda ya bi Allah. To ashe wannan bai isa ya zama ya ƙarfafa maka gwiwa kai aiki ba. Inna fi hada la balagan liqaumin abidin. Da masu ibada sai su ƙara ƙaimi, masha Allah, ashe nasara ne ta kowane hali, ta kowane hali. Na farko aikinka ba zai tafi a banza ba a rayuwanka ta duniya. Ƙoƙarin kawar da zalunci da tabbatar da adalci ba fa zai tafi a banza ba a wannan duniya ɗin. Domin mene? Wannan duniyan ya rufa ibadiyar salih. Sannan kuma gobe kiyama lafiya laushi. Ya ka gani malam? Na'am. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai rahama ga talikai. Wannan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake ga masa haka nan, wato ba mu aiko ka ba sai rahama ga alamin. Alamin jam'in alam. Alam kuma mukan ce talikai da Hausa, ma'anar talikai halitta ke, jimlan halittattu. Ai ainihin kuskuren kalma ne, amma sai aka ba shi ma'ana birkitacce. Asalin taliki haliki ne, amma sai suna kawo shi a matsayin mahaluki. Alami na mahaluki ne yake ne, ka gane? Talikai yana nufin mahaluki ne ba haliki ne ba, don halik guda ɗaya ne, babu haliki ba. Bahaushe ne daga nan wato yake cewa wai taliki. Akwai ta tsohuwar waƙa da mai wai ya Allah duniya ga taka wadda ka talita ka shimfiɗa ta, ina jin sakwatanci, ka talita ka shimfiɗa ta, sai ku ka talita ma'ana ta halitta. To ma'anan alami ne duk halitta, ma'ana yana iya ɗaukan duk halitta gaba ɗaya na masu ma'abota hankali, wato mutane kenan gaba ɗayansu har da aljanu. To manzo Allah rahama ne ga mutane gaba ɗaya. To inda aka ce alami na nan, ba a ce rahmatan lil muslimina ba kawai, sai aka ce lil alamin, wanda ke shi wannan manzo rahama ne ga dukkan mutane gaba ɗayansu, ko ba su imani da shi ba, shi rahama ce gare su. Sai ina manzo ya zama rahama? Kai rahama ne har ga Iblis, har ga Iblis rahama ce. Ta Ina manzo Allah ya zama rahama ga dukkan mutane, shi ya zo da haske da ya haskaka duk duniyar nan. Mu ɗauko tarihin bil adam mu karanta. Na san mutane ba su kan so su adalci a karatun tarihi, amma akan samu ƙalilan su adalci. Sun nuna cewa a tarihi ya nuna cewa wayewan bil adama sanadiyyar hasken wannan alƙur'ani, zuwan wannan manzo. Shi ya zo da ilimi wanda ya buɗe ƙwaƙwale. Daga nan kuma aka fara ilimin nan ya fara sabbaba bincike-bincike. Na'am, akwai ilmummuka kafin bayyana annabi, akwai ilmummuka daban-daban na ƙere-ƙere ne da amma bai kai darajar da ya kai kamar lokacin annabi ba, wanda aka gano a tsiran abubuwa da daman gaske. Wannan a littattafan da turawa suke rubuta ba su shakku dangane da wannan. Suna cewa suna da wani shekaru da suke ce masu baƙaƙen shekaru, Dark Ages. Shekarun Dark Ages ko medieval ages. Medieval ages ko Dark Ages suna cewa lokaci ne da ainihin mutane ke da duhun kai, baƙin duhun kai. To kuma sun yarda cewa hasken ilimi da sakafa ya zo musu ne, amma ba su cewa ta hanyar wajen musulmi, sai suna ce ta hanyar Larabawa. Sai suna cewa Larabawa suka kawo ilimi suka wasa shi. Na'am, sun Larabawan da suka je sun sami ilimin muka, sun sami ilimin mutanen Indiya, sun sami ilimin mutanen Girika, sun faɗaɗa shi, sun yalwata shi. Sun sami na Misra, sun sami sun faɗaɗa shi, sai suka zo da wa'in hikimomin Farisawa masalan, sai suka zo da shi, suka yi ta sharhin rayuwa da yadda yake a wajen hadisai aka faɗaɗa shi. Hikimomin Yunanawa ɗin nan da na su ne na Girikawa, shi ma sai suka kawo mashi, suka haɗa shi da ayoyi da hadisai, suka yi ta fassara shi, sai ya ba shi ma'ana. Wayansu abubuwan da aka ba a san su ba da yanzu aka gano a ce manufansu kaza, wasu kuma aka musanta su, aka ce ba daidai ba ne. Sannan ilimi ya faɗaɗa. Saboda haka lalle su a kansu abin da suke cewa Larabawa ne, ba da ba dun gudunmuwan Larabawa ba, ɗan adam da yana nan a cikin baƙaƙen shekaru. To sai mu tambaye su, to mu je wajen Laraba mu gani su ina asalin ilimin Laraba. Mu ga a cikin Manhajar Balaga mun karanta yadda Amirul Mu'minin ke faɗin cewa sun kasance suna shan gurɓataccen ruwa, suna cin ruɓaɓɓen abinci, suna taka tsandawarin ƙasa. Wato kinaya ga irin rayuwa mai wahala da suke zaune a ciki, kuma suna zaune a cikin faɗace-faɗace na ƙabilu wanda ake kwana da takobi tsirara, a ciro takobi a kobi a kwanta. Ko da lokaci ana iya kawo hari da kashe-kashen ƙabilanci da waɗansu taƙalilai miyagu, har da bizne 'ya'ya mata da rai, da zama cikin ƙazanta. Ce mace in tana ta kaba za ta yi kimanin shekaru ba wanka ba wanki, har in ta kammala takaban sai a ba ta tsuntsu, sai ta kai shi wajen al'auran, sai ya mutu saboda tsananin wari, sannan sai ta wurgar da shi. Da ire-iren waɗannan. To menene ya haskaka su ko da suka je suka haskaka duniya ɗin nan? Hasken wannan addini ne da wannan manzo ya zo da shi. Saboda haka muna iya cewa za mu iya dokan ƙirji mu ce, ko da ko wani ya ce mana, to me yasa ko musulmi kuke baya? Zai mu ce masa wannan wayewa da ka gani har da ci gaban science da technology, to albarkan manzon Allah. To in wani ya ce mana, to me yasa ku musulmi ya zama a wannan kuka ba ku sami taqaddumi ba, sai kuka zama ku ne baya? Alhali sai mu ce to bi tarihi, wane ne ya kai? Wanda ya kai lokacin da ya kai fa, da dalilin da ya sa lokacin da mutane suke riƙe da addini su suke riƙe da al'amura, da suka koma ma duniya, sai ma abocin duniya ya bi shi, ma abocin duniya ba shi da ka'ida. Sai ya zama yanzu da zalunci waɗannan suka mallaki duniya ba da ilimi ba. Mu lura da kyau, taqaddum ɗin yammacin duniya yanzu da ake suke cikin ƙaho da shi, mu duba mu gani sai a suka same shi. An ce muku sun same shi ne ta hanyar ilimi? San ba ta hanyar ilimi suka same shi. Sun same shi ne ta hanyar ɓarna da danniya. Duk lokacin da suka je suka kama duk ƙasashen musulmi, suka kama ko wata ƙasa, sai su farkon wanda suke kashewa su ne masu fasaha. Kace akwai waɗansu masu saƙa a India, Indiyan da wanda ke ƙasar musulmi ce. An ce Sukan saƙa rigan da za ka sa ka tattara kuma ka sa a riga a kwalban turare. Da tura suka zo sai suka sanya duk masaƙan suka yanke musu hannu. An ƙwaƙula idanun maƙera an yi don kar su sake ƙira. Da ƙarfin tsiya suka ɗora kansu ya zama nasu. Ba da so ba za ka ba ci takaddum ɗinsu ba takaddum ne na ilimi ba, in batun ilimi ne da sanin ya kamata da sauransu da ikhlasi mu ne ke da wannan. Ko wani can in karanta Maryam Jamila ta in mutum ya san littattafanta, wata a da can ba Yahudiya ce ta musulunta ta aure musulmi, kuma ta rubuta littattafai da daman gaske. To in ka saba karanta littattafanta, takan yawan kawo quotation daga littattafai da yawa da ta karanta. To sai ta kawo wani ɓangare a wani na kiyaye sunan littafin da sunan shi Western Civilization and the Humanization of Man. A ciki sai tana faɗin, sai kawo quotation ɗin wani wanda yake faɗin cewa yanzu su Turawa sun sami ci gaba ta fuskacin fasaha, ilimi da fasaha, technology, science da technology. To amma al'amura sun ƙi zama musu daidai. Sai ce to mu duba mu gani ina ne asalin ilimin nan namu. Wannan wani mufakkir ne bature yake, mu duba mu gani me asalin ilimin ne. Ce asalin ilimin nan namu fa daga wajen Larabawa ne. Ya yiwu mun ɗauki wani abu ne daga wajen Larabawa muka bar wani. Yace in ka lura da rayuwar Balarabe zai baka sha'awa, za ka gana wa'insu abubuwa da baka san ma'anar su. Alal misali, sai ka ga yana zaune a ƙasa, ya zauna ya zauna cikin hannu ya zauna a ƙasa, me ma'anar wannan ba mu sani. Sai ka ga ya wanke hannunsa ya ci abinci da shi maimakon cokali, ba mu san ma'anar wannan. Tana iya akwai wani abu a cikin ilimin Larabawan nan wanda muka bari, shi yasa yanzu muke fama da mushkiloli. Mu koma mu sake nazarin Larabawan nan. In ka lura menene suka bari? Ko gaya ma. Addini, yau addini suka bari. Sun yi watsi da tauhidi, suka raba ilimin da Allah. To haka nan sai su ma can suna ganin abubuwa ba su yi masu ba har yanzu, suna ganin abubuwa sai su kurkuce masu suke. To muna iya cewa, wato ina faɗin wannan ne don kar wani ya ce min to ya aka yi aka fi, alhali kun ce manzon ku ne haskaka duniya, amma tarihi ne yana nan a gaban mu na tarihin duniya ga waɗanda suka san tarihin duba da kyau, ba sentiment ba, ba faɗan san rai ba. Manzon Allah shine asalin rahamar wannan duniya. Kaga wannan rahamar na ci gaba ɗin nan na ilimi, wane ne bai amfana da shi ba? Kowa da kowa ya amfana. Kaga manzo Allah ya zama rahmatan lil alamin. To wata rahamar kuma har wala yau rahama ce ta cewa gashi an zo maka da sako don ka fita daga ɓata. Ka bi ko baka ba, rahama ce ga in ba wannan rahaman gaba ɗaya ba a zo maka da sako aka ce in ka bi wannan zaka tsira gobe kiyama ba. In ka mutu ka je ka shiga wuta. Sai aka zo aka fito da, sai aka aiko wannan manzo ya zo da sako domin kowa da kowa ya ga saƙon. To na'am, rahmatan lil alamin ta wannan janibin, na wannan janibin wani ba zai amfana da wannan saboda zai gani ya faɗa da shi. Kamar yadda su yammacin duniya suka ɗauki wani ɓangare suka bar wani ɓangare, suka ɗauki ɓangaren da ya musu daidai da gyaran duniyarsu suka yi watsi da ɓangaren gyaran lahirarsu. To har ɓangaren gyaran lahiran da suka yi watsi da shi, in ce ku an kawo musu, kaga an ba su daman su amsa ke. Kaga in ba su karɓa ba, kaga ga rahama ce sai dai ba su amsa ba. To kuma wani faɗin wanda na sha faɗa a wani muhalli daban-daban cewa an nuna cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam zai kai ziyara na gani da ido gidan wuta, sai ya shiga ya wuce, Amirul Mu'minin na biye da shi, ƴarsa Fatima na biye da shi, sannan Hassan da Hussein da a'imma duk suna biye da shi. Su ne ƴan rakiyarsa, zai bi ta gidan wuta ya duba. Kuma a wannan shiga gidan wutan za a tsamar da dama, amma da yake kai ziyarar manzo Allah zai shiga gidan wuta, to daidai wannan lokacin sai wutan ta daina, sai ta zama ni'ima. Aka ce lokacin da yake yana wucewa, in ya zo daidai inda Iblis yake, saboda tsananin ƙiyayya sai Iblis ya turbuɗe fuskansa a garwashin wuta, wai shi ba zai ga annabi. To amma garwashin yana da daɗi a daidai lokacin, garwashi ne ba an ba ma aka ce, wato ba garwashi ba ne, ƙarafa ne jajaye. Sai Iblis ya tura fuskansa, wai shi ba zai ga annabi.
In annabi ya zo daidai inda ake azabta shi, sai Iblis ya wata magana ya ce yanzu kai ne Allah ya fifita birbishina, wannan kuma ba a yi adalci. To amma lokacin da ya turbuɗe kansa a wayannan ƙarafa jajaye ba zai ji da daɗi. To kaga manzo Allah ya zama rahama har gare shi, har ga duk ƴan wutar nan manzo Allah ya zama rahmatan lil alamin. Don daidai wannan lokacin wuta za ta yi musu ni'ima, da yana gama fita shikenan kuma sai ta koma ta sake. Kaga ne muku fassara rahmatan lil alamin hawa hawa. To Allah ya sa mu amfana da dukkanin rahamar gaba ɗaya, ba wani ɓangare ba, ba ɓangare irin na Iblis ba wanda na 'yan mintoci ne zai ji daɗin. Sannan kuma ba irin rahamar da kafirai suka samu ba, wanda su suka amfana a zahirin rayuwar duniya suka yi asarar lahira. Allah ya sa mu amfana da rahamar gaba ɗaya duniyar mu da lahira. Qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid hal antum muslimun. Kace da mutane ya kai wannan manzo, ni an mani wahayi cewa Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne. Wannan shine khulasan saƙon annabi. Ubangiji ɗaya ne rak, ba biyu ba ne, ballantana ya wuce haka. Law kana fihi ma alihatu la fasadat. Inda ke cewa kuma inda a ce akwai waɗansu iyayen giji ba tare da Allah da sun nemi hanyar da za su sallatu akan shi ma'abocin al'arshi, ba sun nemi su ma Ubangiji babbaƙin duhu. Kuma inda yake cewa wani ne yake cewa la zahaba kullu ilahin bima khalaqa wal ala ba'dhum ala ba'd. Da kowane Ubangiji ya tafi da abin da ya halitta, da kuma wani ya nemi ya ɗaukaka kan wani. Ubangiji ɗaya ne. Wannan shi ne khulasan saƙo. Ubangiji ba zai iya zama biyu ba, ballantana fiye da haka. Ubangiji ɗaya ne, shi ne mahalicin kowa da komai. To mene ma'anar ilah a nan wanda ya cancanci a bauta? Da yawan mutane za ka ga suna da yawan cewa eh sun yadda Allah ɗaya ne, to amma kuma a aikace ba su yi shi ɗaya ba, saboda ma'anar ilah abin bauta. Wato shi kaɗai ne, tun da kasan shi kaɗai ne, to ya kamata a ce a bauta mai kenan, ya cancanci a bauta masa kenan. Kaga ba zai yi a bauta ma wani ana da awan cewa Ubangiji ɗaya ne ba. To ka tambayi mutane bayan kun ji wannan, inda za a tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, me za su ce? Allah. Da za a tambaye su wa ya halicce ku, za su ce Allah. Da za a tambaye su wa ke saukar da ruwa daga sama, wa ke azurta ku da arziki yake rayar da ku, za su ce Allah. Wa ke da iko kan kowa da komai, ba wani mai iko a kansa, me za su ce? Me za su ce masa Allah. To tun da haka nan ne, me ya rage? Saranda, miƙa wuya, sadaukarwa, ka ce to na ji na bi. To wannan ne yake ma mutane waya. To shine sai aka ce ka ce da su fa hal antum muslimun, fa hal antum muslimun. Tun da yake Ubangiji ɗaya ne, to ko ku masu miƙa wuya ne, wato masu musulunta duk gaba ɗaya ku musulunta ku ce eh Ubangiji ɗaya ne, saboda haka mun sallama mun bi. To nan ne fa rigima take. In ka tambaye su kan Ubangiji ɗaya ne, dai za su maka ce maka haka. To amma aka zo aka ce to hal antum muslimun, a wasu za su ce kai, zama fa musulmi yana nufin za mu bi ka ke. In muka bi ka yana nufin kai ne gaba ke. In kai ne gaba ya ka zama shi ne shugabanmu. Wannan yana nufin kafi mu ke. To mu kuma a'a mun fi ka, kun ba za mu yadda ka fi mu. To a nan ne fa na Bahaushe kan ce gizo kan yi saƙa, a nan ne fa rigimar. Wani saboda shi yana shi ba zai bi ba, wai sai dai a bi shi kawai. To a nan fa shikenan sai ya rasa duniyarsa da lahira. To ko za ku miƙa wuya ga wannan ubangijin wanda yake shi kaɗai ne? Idan suka ce eh, meye ma'anar miƙa wuyan? Ko gaya min. Yawwa, su zo su ga wannan manzon da aka aiko. To ai shine yake musu wahala.
In sun ce sun yadda Allah ɗaya ne, in ka ce musu to yanzu to ku zo ku miƙa waya, sai ce me ma'anar miƙa waya? Sai a ce ku zo ku bi Allah. Ya ne ya bin Allah? Ku bi saƙon da ya aiko. Wanne wanda ya aiko wannan manzon da shi? Sai su ce a wato kai ne babba kenan ko? To kaji kuma fa matsalan mutum ke, wai shi ba zai yi ba. A nan fa sai kaga ya ce a nan fa shi ba kaga a taƙaice idan aka ce fa antum muslimun, idan mutane suka ce a'a, sun zama mene kenan? In aka tambaye su ko kun mi kauya kun zama musulmi, in suka ce eh, sunan su mene? Yawa, idan suka ce a'a fa, to kaga to da yawan mutane ko a'an suka ce hal antum muslimun. To fa in tawallu, in kai masa wannan sai kace hal antum muslimun, wato ku masu miƙa wuya ne ku yi saranda ga addinin tauhidi. To in suka ki dun kam lalle aka ga inda wahalan take shine su ce su musulmi ne. To fa in tawallu fa qul azantukum ala sawa. Idan suka juya suka kibe, to ka ce na sanar da ku sanar wannan da nemo ku kuwa. Wato me na sanar da ku, me na ilmantar da ku, me na gaya muku, menene magana? Allah ɗaya ne. Na shelanta muku, fa qul azantukum ala sawa, ce na shelanta muku, ma'ana na bayyana muku, kuma na gaya muku innan cewa wato babu wani Ubangiji in ban da Allah, shi ɗaya ne. Kuma na gaya muku nan ala sawa, bai ɗayan ku, ban keɓance wasu na gaya musu koma bayan wasu ba. Da waɗansu da aka ce ku zo ku zo ku zo ku zo, akwai magana, asiri ne ba koya, a'a sai manya manya abu sanatoci, kada yan jarida su zo su samu banda kamara ta ɗauka, banda ƙasar ko. Sai manya su ce to ashe Allah ɗin ne, masha Allah zai zuba Allah talaka bai sani ba. Haka aka yi, ko an tattaro talakawa ne aka ce ku zo ku zo ku kyara azzalumai, azzaluman nan wuta za su shiga, ku zo ku zo ku zo ku zo. Sai aka koye talakawa, sai aka ce Allah ɗaya ne. Haka aka yi, azantukum ala sawa, gaba ɗayan ku bai ɗaya, ban keɓe wani koma bayan wani ba. Saboda haka ba wanda za shi lahira gobe kiyama ya ce ai annabi ne bai gaya masa. Ya ce to ai abin nashi ne, ko da ya zo da abin sai yana ta bayani, yana ta bayani, sai ya ɓoye, sai wasu sai ya gaya masu wa'annan sosai sosai akwai wasu akwai aljanna. Mu ko sai ce mu zo mu bi shi ne shugaban mu, bai gaya mana labarin wata ba. Haka aka yi, ko sai ya nuna mana kaza ne ya keɓance wasu da wani abu. Haka ne ba wani wanda zai sami to me ya faru ne, ba wani wanda zai sami hujja akan cewa shi ainihin ba a gaya masa gaskiya ba ne. Ban san kila ko wani ma ya taɓa wani abu ne ko? To shi ke nan wannan. Kila wata microphone take mana iyo. To azantukum ala sawa, ne muku shela gaba ɗayan ku, wato ba tare da na keɓe wasu koma bayan wasu ba, kowa da kowa an gaya masa, ba wani wanda ba a gaya masa ba, ba keɓance wani mutum koma bayan wasu ba. Ku lura da wannan da bani Isra'ila suka mai da addini kayan ƙabilansu, sai suka zama shi ƙabilanci, ko ya zama sai ƙabilansu ne kawai shine su suka ce su ne zaɓaɓɓun Allah. To haka wannan manzon yayi, wanda aka ce mishi rahmatan lil alamin, alamina gaba ɗaya, alamina larabawa ne, alamina kowa da kowa ne alami. Kaga gaba ɗaya rahmatan lil alamin ne, kuma aka ce musu to ainihin an gaba ɗaya an ga muku Allah ɗaya ne, to kuma za ku yi saranda ku san Allah ɗaya ne, ku zama al'umma ɗaya kenan akan imani da Ubangiji ɗaya. To in kuka ba da baya to dama ban keɓe wancan wasu koma ba ba wanda aka ba keɓance Banu Hashim ɗan gidan annabi aka ce su ne suka san addinin nan ba, koma bayan Sauran Qurayshawa, ba a keɓance Qurayshawa koma bayan Larabawa ba, ba a keɓance Larabawa koma bayan waɗanda suke ba Larabawa. Gaba ɗaya an shelanta muku, ba a keɓance manya koma bayan ƙanana ba, ba a keɓance ƙanana koma bayan manya ba. Azantukum ala sawa'a, na sanar da ku ne shelanta muku tauhidi gaba ɗayan ku kuma ba tare da bambanci. To wa in adari a qaribun am ba'idun ma tu'adun, kuma ni ban sani ba, shine in adari, wato ni ban sani. In nan ya ce nafiya ne, in nafiya wato la adari ke. Wa in adari ba yana nufin na sani ba ne, ni ban sani ba. A qaribun am ba'idun ma tu'adun, abin da ake muku alƙawarin sa na tasowan kiyama ɗin nan, ko kuma ya rusul ard annal arda yarutha ibadiyas salihun nan, ko kuma abin da ake muku alƙawarin na tasowan kiyama da jaza'i da hisabi kwanan nan ne ko za a daɗe, tunda akwai alƙawura da aka yi musu da yawa. Akwai alƙawarin nasaran annabi a kansu lazim da kuma rafke su. In ka koma ka tsuke magana din ya zuwa al'umman da aka saukar musu a wancan lokaci, don da su ne ake hidabi da su, daga nan ne kuma ya zama hidabi gare mu baki ɗayan mu. Ba a musu alƙawari ba. Da cikin alƙawari inna fi hadha la balagan aw al abidin, akwai batun cewa ma ni na mun fassara shi da aljanna da kuma bayanan Imam Mahdi. Ai ma muna iya fassara shi da cewa wannan manzon addinin shi zai tabbata akan su, shine zai nasara akan su, akan Qurayshawa da suke gaba da shi, ko ba haka ba ne? To haka nan bai auku ba. To me idan ne nasara akan su, wane su wane za a rusa, wane zai tabbata? To yaushe ne za a rafke ku? Yaushe za a yi Badar ku sha rafka? Yaushe za a fito ku makkata ku zo kun ɗora hannuwanku a ƙiyoyinku? Kwanan nan ne ko za a daɗe? Ban sani ba. Yaushe ne bayyana Imam Mahdi da tabbatan wannan addini a doron ƙasa? Ban sani ba. Yaushe ne za a yi hurin ƙaho a taso daga matattu a yi hisabi a je wuta da aljanna? Ban sani ba. Ni nawa mene aiki na? In ce muku a da can muna na yanzu wani abu, yanzu ana tura gidayen miladiya ko kuma da can muna sakin something a gidayen hijiriya, muna 13 da ɗori, yanzu muna 14 da ɗori. To 14 da nawa ne ko 20 da nawa ne? Yaushe ne wannan alƙawari? Ban sani ba. Ku sani, ni sani, ban sani ba. Ma'ana menene nawa aikin? In zo in gaya muku yaushe ne za a yi? Menene nawa aikin? Isar da saƙo. In mutum ya bi ya tsira, in bai bi ba kuma ya tsaya yana tambayan yaushe ne, ya ne, har abin ya zo ya rauke shi. Wanda suka ce yaushe ne wannan addinin naka zai tabbata, ka sallata a kan mu, ka ci maka da yaƙi da sai ce ban sani ba ko kwanan nan ne ko za a daɗe, amma dai Allah ya ma alƙawari. To da ƙarshe Allah bai cika masa alƙawarin ba. Wanda suka zo daga baya su fasu ba su, mu yanzu mun shaida ne kan yadda waɗannan mutane suka ja da wannan annabi da yadda suka sha kayi, da dai da kuma ƙarshe addinin annabi ya tabbata. To kuma akwai wani alƙawarin yanzu da ba mu gani ba, shine na tabbatan wannan addini a doron ƙasa baki ɗaya. Shi ma kwanan nan ne ko za a daɗe, wallahu a'lam. To akwai kuma wani alƙawarin shi kuma na ƙarshe, shine ta in an taso aka yi hisabi gobe kiyama ga wata ga aljanna, yaushe ne? Duk ba mu sani. To menene aikin annabi? Ya mana gargaɗi. Tunda ka san lazim alƙawarin Allah gaskiya ne. Kai mai Allah ta'ala ya ce da yake faɗin wannan alƙawari, wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Tabbas alƙawari ne na muka ɗauka maka mu kuma sai mun aika. To kaga in Allah ta'ala ya yi wannan alƙawari, tabbas zai cika alƙawari. To amma menene naka yanzu? Me yafi amfanan ka yanzu? Ka tsaya kana tambayan yaushe ne alƙawarin, ko ka yi abin da zaka amfana in alƙawarin ya cika? Shine yawa, shine ma'ana. Shine ma'anan cewa ni ban sani ba. Ma'ana yanzu ni na gama nawa aiki, shine in gaya muku kuma na yi muku.
Sauran abin da ya rage, fa hal antum muslimuna, wannan kuma ruwanku. In kun musulunta, masha Allah, kun tsira duniya da lahira. In ba ku yi ba kuma, wannan alƙawari ba fasau ba ne, sai an yi. Saboda haka za ku ga abin da aka yi maku alƙawari la mahalata. Wa innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Shi Allah ta'ala ke ya san mabayyani na zance, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa na zance. Wato lokacin da kuke tattaunawa junanku, kuke cewa wannan manzo yana ce mana ainihin wannan addini nasa zai kafu dara kuma zai nasara a kanmu, za a murƙushe mu, addininsa ya tabbata. Sannan kuma wannan ma ya ce mana kaɗan ke, akwai wani abu a baya kuma za a taso da mu daga matattu, kuma za a yi mana hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. To yanzu ya kenan? Sa ce to ana miki ya za a yi? Ce gaskiyar magana ita ce wannan magana da ta yake tana ratsa zukatan mutane, tana shiga jiki. Mutane suna cewa abin da yake faɗi gaskiya ne. Wasu na cewa to da mai muka manta, da mai hasara mai muka yi, in muka bi wannan mutumin yana mana alƙawarin abin da zai biyo ba mutuwa, in muka ƙi bin sa abin ya zo bayan mutuwan lokacin za mu gyaru, mun cuci kanmu. Wasu sun ji magana nan da yake faɗi ba suna yarda da shi. To yanzu ya za a yi? Ce gaskiyar magana, in muka ƙyale aka bar shi yana ta wa'azin nan, to gaskiyar al'amari duk za a bi shi. To aka bi shi, kai gaskiyar magana mulkinmu ya ƙare. To mene abin yi? A san yadda a kashe shi ne kawai. In ba an kashe shi ba, gaskiyar magana sai abin ya tabbata. Ce gaskiya, to ai kashe shi kuma ji daɗi, kar a kashe shi kuma mutanen su su ɗago a ce an yi zagon ƙasa ne, a bi ta yadda ba za a gane mu muka kashe shi ba. Ce kai ko kuma ai ana nan. To wannan kulle kullen Allah bai sani ba ko? Kila sai wani ya ji labari ya hau sama ya ga ma Allah. Ka san ana ma wani sarki yunkurin juyin mulki, ba sai ya sani ba, sai intelligence ɗin shi suna nan, ma'aikatan jami'an tsaro na asiri, sai sun ga ɗan shige da fice da waɗansu ƴan kumbuya kumbuya da ake yi, sun fara suspecting akwai wani abu. Sai sun ga alamun wannan ya je ko ana wani abu ne, sai a manna masu maɗanɗani, sai a jiwo magana ɗin, sai a ce juyin mulki suke sosai, sai a je a kai a ce shugaban kasa kunnen kana ai suwana da wani za su muku juyin kaji. To shi Allah haka yake, intelligence ɗin Allah ne suke zuwa su kai mashi labari. Allah yana da intelligence ne, sai su je su ji labari, sai su je sai su gaya mashi, ko da ma na mala'iku ne. Allah yana bukatan wannan. Sha innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Ya san abin da yake bayyane kuma ya san abin da kuke bayawa. Ma'ana ilimin Allah da bayyanannen abu daidai yake da iliminsa da ɓoye. Ko ba gane maganan ba? Yawa. Ɓoyayyen abu da bayyananne a wajen Allah duk ɗaya ne. Sanin Allah da ɓoyayye daidai yake da saninsa da bayyananne. Shi bayyanannen bai fi ganuwa ga Allah fiye da ɓoyayyen. Shi a wurin shi duk ɗaya ne a ilimin Allah. Ilimin Allah ya haɗa da abin da ya wuce da wanda yake waƙiya da hadda mai zuwa. Kuma ilminsa duk ɗaya ne, innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Daidai wa daidai. Karka ce ilimin Allah ya fi gane na bayyane fiye da na ɓoye. Ina baka san Allah ba ke. Da ɓoye da bayyane a wurin Allah duk ɗaya ne. To wato ma'ana duk kulle-kullen da kuke tunanin cewa za ku kawo ƙarshen wannan da'awa, kuna ganin wannan hujjoji da ake kafa muku ƙarshen al'amari duk mutane za su bi ne, kuke kutun kutun za kuna kulle-kulle, to Allah ya sani. To ma'ana idan Allah ya sani, tambaya, shikenan kawai ya sani? Shikenan magana ya ƙare ya sani?
Ma'ana tun da Allah ya sani, ka san wani wasu mutum suna lokacin da suke kulle kulle san ba su kawo sunan Allah, sam ba su tunanin Allah yana son abin da suke. To idan ya sani, to tambaya sai ne shikenan kawai. Kaga yana nufin kenan tun da Allah ya san kullun da kuke yi, to shi ne zai magani ya koma da mummunan kullun ku akan ku. Sai ku kulle kulle ku kulle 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 sai kulle sai koma kanku. Sannan kuma sai ya tsamar da manzonsa. Kamar misali sun shirya za su je su kai manzo hari, Allah ya san musu abin da suka kulla kuma ya gansu ga sunan sun kama hanya su kai masa hari. To shikenan ba ruwan Allah, su ba su san su auren su shikenan, manzo Allah bai san sun kulla ba. To Allah da ya aiko shi ya sani ko? To sai Allah din zai tsamar da shi, kamar yadda yayi ranar da suka zo da nufin za su yi ma manzo Allah sara ɗaya, suka tsaya da takubban su tsirara, ya wuce tsakaninsu. Har ma a wani ruwa aka ce sai ɗebo ƙura ma ya barbaɗa kawo kansu, sai da suka yi garau suka ina ya ce kaga ya zuba mana yashi, ya kai ya zuba musu yashi a kansu, ya zuba mana yashi a kan. Wato sanin Allah da wannan ma'anan shi na da dama daga ciki cewa kaga Allah ta'ala ba zai ba ku iko kan mummunan kullun ku ba, ɗaya kenan. Sannan kuma Allah ta'ala zai muku mummunan jaza'i sakamakon mummunan kullun ku. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan kulli baya sauka ma wani sai wanda ya yi shi, baya rutsawa da kowa sai wanda ya yi shi. Wa in adri la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ilayhi. Kuma ban sani ba, shi ma da wannan in nafiya ne, ban kuma sani ba. La'allahu fitnatun lakum, mai yuwa wannan jarabawa ce gare ku. Me ya ce wallamiru fi la'allahu lil ihmal wa ta'khir. Yawa lamirin la'allahu wa in adari ban sani ba, la'allahu hu ɗin nan yana koma ga menene? La'allahu kaga ba zai zama saƙon nan da na kawo muku fitnatu. To in ka ce la'allahu mai yiwa saƙon da na kawo muku ɗin nan, sai kama la'allahu mai ya ce mai wa lamirin yana nufin saurara makon da Allah ya yi. Ba sun ce ba an ce wa in adari aqriban an ba'idun ba, yawa kusa ne ko nesa, to tana yiwa a jinkirta shi a daɗe ba a yi ba. To la'allahu shi jinkirtawa ma'ana la'allahu jinkirtawa nan da aka yi muku ba ku ga ya zo ba nan da nan. La'allahu fitnatun lakum, mai wa fitina ce gare ku, jarabawa ce. Allah ta'ala yana son ya bar ku ne ya lula da ku, ku miyagun ayyukan da kuma za ku ga mummunan hukuma. Shi yasa azaban ba ta zo da sauri ba. Shi yasa nasaran da Allah ya mana alƙawari da rushewa, nasaran da ni ya mana alƙawari da rusa kun da ya gaya mini bai zo ba tun yanzu. To la'allahu shi imhal din kenan wa ta'khir wal intizar ɗin nan. To la'allahu fitnatu, yiwa jarabawa ce gare ku, wa mata'un ilahi, da kuma ɗan kuɗan yi sakat, kuɗan sarara, ku sha shagali zuwa wani lokaci. La'allahu Allah ta ce to shikenan, tunda ba su da rabon lahira a ƙyale su su ci duniya, ko ba a ƙyale su. La'allahu wa mata'un, la'allahu mata'un ilahi, ya yi Allah ya jiyar da ku daɗi ne zuwa wani lokaci, wato ya tsara ajalin ku kuka ka san su azzalumai in suka ga suna ta abubuwa ba abin da ya faru, sai su ɗauka ma sun gagara Allah, sai su ce to inda gaske ne kamar yadda wannan manzon yake cewa, to me yasa Allah bai kare shi? Muna ta tursasa mabiyansa kuma ba abin da ya faru, me yasa Allah bai kare shi? Akwai wani da ya rubuta littafi yana ta bayanin irin wannan, washi yana cewa ma ba Allah ne, saboda hujjojin da yake bayarwa shine to me yasa Allah yake kyalewa ana ta abubuwa bai yi wani abu. Wannan bai san ma'anan jarabawa ba. Yanzu idan ana ka ba da, idan aka ba da jarabawa ana rubutawa, sai aka ga wani har da hawaye ya kasa gane amsa, sai a bashi amsa ya rubuta. Ko aka ga wani yana karkarwa, ya yi karatu ya zo jarabawa, a duk abin da ya karanta bai fito ba, to sai a kawo a ce mai ka karanta, ya ce kaza ne, sai a kawo musu. To jarabawa ce. Yawa, saboda haka sakamako, lokacin sakamako yana nan tafi.
Saboda haka kasantuwan kaga abu yana faruwa ba yana nufin wai shikenan ba. La'allahu fitna wa mata'un, ya ce shikenan, an jinkirta maka ne, ana jarraba ka a ga me zaka yi, sannan kuma zuwa wani lokaci bayan karewan ajalinka shikenan. Ranan kamun Allah na nan, zuwa ran da Allah ya kama ka an gama. To ban san jinkirta maku nan da ake yi, ma'ana na la adri hal amhalakum subhanahu bi yuzhira kullam minkum ala haqiqatihi fayatuba at-tayyib wa yatamarradu al-khabith, am arada azamat hikmatuhu ala arada azamat hikmatuhu an tastamti'u ayyaman baqiyat min a'malikum. Ko ba lura ba, wannan shine magana. Wato ni ban sani ba, Allah subhanahu wataala jinkirin nan da ya muku yayi muku ne domin ya jaraba ku, ya ga wane ne zai imani ya tuba, kuma wane ne zai zarce a taurin kai. Ko a Allah ta'ala wanda azamat hikimatu, hikimarsa ta girmama, ya yi wannan jinkiri ne domin kawai ba ku dama ku yi wa da ku ji daɗi a 'yan shekarun rayuwanku. Wa hadha al-ibham min asalib ad-da'wati bil hikma. Wannan rufe magana ɗin nan, a ce kaza ne ko kaza ne ba tare da an ba da ansa ba, to yana daga cikin salo daban-daban na hikima, na hikiman da'awa. Yawa, li'annahu fi surati insafil muskiti lil hasm al mushajir, domin shi ya zo ne a ta sifan nasiha na mai tausayi ga mai taurin kai, mai nuna ƙiyayya. Ko ba lura ba, kaga yanzu misali in aka ce maka to ana nan dai alƙawarin Allah na nan tafi, kuma wutan nan za ka shige ta, kai ɗan wuta ne, za ka shiga wuta. Wannan ba a ba shi daman ya ɗan yi tunani ba, ko ba ka ba, sai aka ce to Allah ya bai kawo alƙawarin da wuri ba, mai yiwa jinkirin nan ko ka yi tunani ka tuba ne, kuma yiwa kuma baka tuba ka ɗan ji daɗi kafin ƙarshe, kuma Allah ta'ala zai alƙawarinsa da ya tabbas zai auku. To kaga an ba shi dama, an sa mishi abu a wani hali da tsakanin wannan da wannan, sai cikin hikiman da'awa sai ya tunani, wani sai ya tuba. Akwai mutanen da suka yi tamarrudi, suka yi ta taurin kai, suka yi ta taurin kai, ƙarshe kuma sun yi imani. Akwai wanda suka zarce kuma a tamarrudin sa aka rabke su, kamar wanda aka rabke a Badar. Saboda haka shi mai da'awa ba kawai yana ta tunanin kawai kawai wa'anda duba su ansa ba shikenan kawai shikenan, yana ƙoƙari ne su ansa da. Idan kaga hikimomin alqur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Kai, wannan magana ma Allah kake magana, ya ce kace manzon sa kace mu da ku ɗayan mu na shari'a ko kuma bata mabayi. Wato in ma dai ni ina shari'a ko kuna bata, ko kuna shari'a ni ina bata, ɗayan biyu la mahalata, tunda abin da nake faɗa ya saba da abin da kuke faɗa. Ba zai yi zuciya mu muna da gaskiya ba. In ɗayan mu yana da gaskiya, ɗaya yana bata, to ɗayan mu ɓatacce ne, amma bai ce ku ne ɓatattun ba. To kaga mai zai sa wannan mutum yayi in yana da hankali, yayi tunani ko ya ce to wanne ne ya kama da gaskiya a cikin maganganun nan biyu tsakanin shi ko mu? Kaga an ba shi daman yi tunani, mai Allah ya ce kai gaskiyar magana dai wannan dai gaskiya dai haka ne, ɗaya na ɓata ɗaya na shirya, kuma gaskiyar magana shi ke kan shirya muku ba ma sai ya zo ya tuba. In kuma ya ce kai ban rabu da shi nan da Allah wani ka rabu da shi da yana son ka riƙa tunani ne, shagiya ka hole kawai ka manta da shi, yana son kawai ka zauna kai tunani ka bi hankalinka, ka zama bawan hankali ke. Sai kawai sai ka ce gaskiyanka ne. Sai a ce to amma talakawa za su yi tunani, in mu manya ba mu yi ba, sai a ce a yi maganin su, a tursasa su. Qala rabbi hukum bil haqq wa rabbuna ar-rahman al-musta'anu ala ma tasifun. A wani qira'a qul ne maimakon qala ina nan, wannan qira'an ya ce qala rabbi hukum bil haqq. Idan ka ce qul rabbi hukum bil haqq, umurni da aka yi ma manzo Allah kenan. Kai wannan mazo saboda ka ce musu, kai addu'a, kai ka roki Allah, ka ce rabbi hukum bil haqq. Yawa, Allah kai hukunci da gaskiya, ma'ana unsurul haqq wa ahlihi wa khadrul batila wa awana. Kace ya rabbi, Kai hukunci da gaskiya, ka taimaki ma'abota gaskiya, ka taɓar da ma'abota ƙarya, ma'abota ɓata. Wato tsakanin wannan kokawa da muke, ɗayan mu na gaskiya, ɗayan mu na ɓata. Allah ka taimaki wanda ke kan gaskiya, ka taɓar da wanda ke kan ɓata, ka rusa mai wanda ke kan ɓata. Wato ka ce haka nan ya kai manzo. In kuma ka ce ƙala ne, wato shi manzo sai wannan addu'a ke kamar ya zama an a sigan ba da labari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce rabbi hukum bil haqq. Ya roki Allah ya ce Allah ya rabbi kai hukunci da gaskiya, wato ka taimaki gaskiya da ma'abotanta, ka rusa ƙarya da ma'abotanta. To wa rabbuna rahmanul musta'anu ala ma kuma Ubangijinmu mu da kuke, don Ubangijinmu ɗaya ne. Yawa akwai wannan ilahuna wa ilahukum wahidun, haka ne a gane wannan kowane mutum waye ubangijinsa Allah ya bauta masa ko bai bauta masa. Wannan magana ita ce wa'ansu wanda ba su ci fahimci al'amari ba sukan riƙa maganganu, mukan ji a rediyo suna cewa wai duk Ubangiji ɗaya muke bauta masa. Sai mun ce masa a'a, ba haka aka ce ba, Ubangijinmu ɗaya ne aka ce, Ubangijinmu ɗaya ne, amma ba wai Ubangiji ɗaya muke bauta ba. Yawa mu Ubangijinmu ɗaya ne, mu ko mun yi saranda gare shi, amma su ba su yi ba. Ya za a ce kuma suna bautan Ubangiji? Kaga kama ana wahamin duk addinin da kai ya zama daidai ke ko? Wannan rudani ne a ce duk addinin da kai ka bauta wa Allah. In kai addinin da Allah bai saukar ba, ai ba ka bauta ma Allah. Waye kirkiro wannan addinin da kake bi? Wani kirkiro shi kake bauta ma. Innakum wa ta'buduna hasabu jahannam. Sai a koma ga wanda ya kirkiro addinin da shi da kai mabiya duk cikin su ko kuka bauta ma kenan. Amma Ubangiji ɗaya ne kuma shine ubangijin ku. Wato kace rabbuna almusta'anu ala ma tasifun, ubangijin mu shine abin ne bidan taimakon sa bisa abin da kuke sifatawa na kulle kulle da kuke yi na ganin cewa sai kun ga bayan mu. A ta mitin, a tsara wannan, a tsara wannan, shirya wannan, shirya wannan, in wannan bai yi ba a ƙara wannan, in bai wannan bai ba a ƙara wannan. Daga wannan ana maganan wancan lokacin ne, lokacin da alƙur'ani nan ke sauka. To mu kuma a daidai wannan lokacin irin wayannan ayoyi sukan samu mu ji daɗi, sai mu ga kamar da mu ake, domin yanzu irin kulle-kullen da ake ta faman yi mala, mun sake samun wani blueprint sabo. Bayan da suka yi wancan suka ga cewa bai yi ba, an je Isra'ila an yi mitin, an gano ce kurakuran da aka yi, an ce dalilin da ya sa wancan operation bai nasara ba, aka ce na ɗaya akwai rashin ƙwarewar ma'aikata, na biyu akwai rashin kayan aiki, na uku akwai leakage, yoyon asiri, asiri ya yi yoyo, yan Islamic movement sun sami labari, yan gwagwarmaya sun sami labari. Saboda haka yanzu matakan da za a ɗauka, na ɗaya wajen za a ƙara horar da ma'aikata a cikin gida da waje, kuma za a ba da kayan aiki sosai, sannan kuma za a sa ido a duk ma'aikatan jami'an tsaro a ga su wane ne suke tona ma 'yan gwagwarmaya asiri nan, suke gaya musu, suke kai musu asiranmu. Sai mu ce wawaye ku ba da ƙoƙari. Duk rahoton da mitin ɗin gaba ɗaya ba inda suka ce Allah, sa su ba su san Allah ba, kawai suna tunanin su suna da iko ne. Yanzu kuma an sake sabon strategy, yanzu yadda za a yi a aiwatar da ko da kar a wancan an yi step by step, za a yi kaza, a yi kaza, to duk gashi duk ba a yi ba. To yanzu a yi ko da kaɗan daga cikin tsare-tsaren da za a yi. To yanzu sai ko yanzu kuma sababbin salo, kuma yanzu za a ci gaba da kamfen ɗin ɓata suna da cewa ana zagin sahabbai, kuma za a samu masu zaƙewa akan zagin shi, sai a karkashe su, sai a bar wa'yansu alamomi na yan uwa a wurin, kamar hotuna da yan fastoci da wasu Mafatihul Jinani haka, sai a ce da turba, yawa sai a ce shi su ne, su ne, sai a jafa musu. To wa rabbuna almusta'anu ala ma tasifun. Rabbi hukum bil haqq, rabbi hukum bil haqq, wa rabbuna almusta'anu ala ma tasifun. Sai mu ce ya rabbi muna roƙonka ka tabbatar da gaskiya gaskiya tare da ahalinta, ka rusa ƙarya ƙarya da mutanenta. Allah ka tabbatar da addini, ka taimaki addini da ma'abota addini, ka rusa kafirci da kafirai, ka durgurguza maƙiya addini. Allah ka tabbatar da dugadugin mu da zakatan mu. Allah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك.